Masu kallon mu, abubuwan da za mu girka muku yau su ne Arabian fatira da kuma potato vegetable soup. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi Arabian fatira: ana buƙatar fulawa, curry, gishiri, thyme, sinadarin ɗanɗano, sukari, yeast, madara, mai da kuma ƙwai. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi potato vegetable soup: ana buƙatar niƙaƙƙen nama, dankali, karas, soy sauce, albasa, lawashi, attaruhu, vinegar, sinadarin ɗanɗano, corn flour, cabbage da kuma koren tattasai. To, mun ce Arabian fatira da potato vegetable soup. Daga dai suna wani Arabian fatira na san abinci ne na Larabawa. Shi kuma wancan na ji kamar na Turawa kenan. Mahaɗinsa ne ko kuma a in kana so ne zaka iya haɗawa haka, ko kuma ya lamarin yake?
Mahaɗinsa ne, amma idan mutum yana so zai iya cinsa haka ma fatiran kawai ba tare da
Ba tare da an saka mishi komai ba.
Eh.
To, masha Allah. To, masu kallon mu, sai ku biyo mu da ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci. A tare da ni bakon mu ta yau don gabatar muku da shirin ita ce Malama Ummu Salma Aliyu, wato Cake Talk Kano. Malama Ummu Salma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, masu kallon mu, mun ce za mu yi potato vegetable soup da kuma Arabian fatira. Yanzu dai wannan Arabian fatira din shi za mu fara yi, ga kuma duk abubuwan dai da za mu yi amfani da su. Malama Salma, sai ki matso ki fara haɗa mana ita wannan Arabian fatira din.
To. Za mu fara da fulawa.
To, bismillah.
Za mu sa 2 cups.
Kofi 2 kenan.
Eh, kofi 2 na fulawa. Bai ɗan cika ba, bari mu ɗan ƙara kaɗan.
Eh.
Sai mai.
Baki cokali kenan?
Za a sa Cokali ɗaya. Za mu ɗan yi ɗan hole haka, ɗan rami.
Ɗan rami daga ciki kenan?
Saboda Eh, a ɗan sa man a ciki.
Eh.
Sai madara. Amma dai kamar cokali 2 haka.
Eh.
Sai ƙwai kuma.
To, amma kin ga na ga ita madara mun yi amfani da madara ta ruwa, idan baka da ita zaka iya kamar kwaɓa ta gari ka saka kenan?
Eh, zaka iya kwaɓa ta gari ka haɗa da ruwa sai ka zuba.
Eh.
Sai ƙwai, sai ɗan thyme haka kaɗan.
Eh, thyme dai da muke sawa a cikin girki.
Eh.
Eh.
Sai sinadarin ɗanɗano ba mai yawa ba. Sai wannan black pepper ne.
Eh.
A Hausance shine masoro ko?
Masoro tabbas.
Sai wannan ɗan curry ne, ɗan kaɗan za a sa.
Ɗan curry.
Sai ɗan gishiri. Ba mai yawa ba. Shi kuma wannan kantin sai daga baya za mu sa shi in mun zo murzawa, eh.
Duk shi ma a cikin kwaɓin kenan. Eh.
Sai ɗan shuga shi ma ba mai yawa ba.
Eh.
Za mu ɗan zuba. Yana ƙara daɗi da ɗanɗano sosai. Sai yeast. Mun manta da shi.
Wato da ke kusan duk abubuwan ɗanɗano da ƙanshi da aka saka ba wasu masu yawa ba ne ba kenan.
Eh, kaɗan kaɗan ake sa saboda za a haɗa shi kin ga da miya ne.
Eh. To
Kai ya zama na cewa ɗanɗanon ya yi yawa.
Ko in baki wani cokalin?
Mm.
Amma kin ga kenan haka yana nufin yawan yadda zaka saka su waɗannan abubuwan, yawan adadin fatiran da zaka yi kenan.
Eh, idan fatira mai yawa za ka yi, za ka ɗan ƙara adadin waɗannan abubuwan, amma idan ba ta da yawa, kamar haka ɗin ya isa. Za mu nemi ruwan ɗumi kuma yanzu.
To, ga ruwana a gefen ki.
To.
Ga kofi. Kuma shi ma kenan kwaɓin dole sai da ruwan ɗumi za a yi amfani da shi?
Ko ba ruwan ɗumi, kawai dai yana ɗan taimakawa ne wajen yeast ɗin ya ɗan tashi da wuri.
Saurin tashi.
Eh.
Eh.
Amma in ka ɗan saka shi ya fi. Bari dai mu sa hannu kawai.
Gaskiya.
Na ma mu iya barinsa haka.
To kuma kin ga dama yanda kika faɗa, masu kallo, yanda kuke gani, wannan za mu ajiye shi a gefe, ga wanda shi mun riga mun kwaɓa shi, shi ma mun bar shi wannan tsawon mintunan da kika faɗa.
Sai ya tashi.
Da haka yanzu kin ga wannan?
Eh, minti sha biyar zuwa 20 ba.
Shi sai mu buɗe shi. Shi wannan kin ga ma rufe shi.
Shi gashi ma har ya tashi.
Tabbas.
To za mu ɗan bubbuga shi shi ma. Za mu buƙaci 'yar fulawa a nan. Sai mu ɗauki dough ɗin mu ƙara shi kwaɓin, mu ƙara ɗan mummurza shi.
Mummurza shi kenan.
Eh.
Kuma dai tunda na ga suya za mu yi, bari na kunna mai a ɗan bar shi, kin ga wutar ƙasa ya yi zafi a hankali.
Bari mu kunna man ko? Muka ɗan rarraba shi gida-gida. Za mu fara da wannan. Za mu ɗan yi abin nan ɗin shi haka.
Ya zama da kamar gefe-gefe edges ɗin an mai da shi ciki ya sake haɗewa kenan.
Eh, an mai da shi ciki saboda kar a samu irin ƙarshe-ƙarshen sun yi Eh.
Wani ya yi gefe, wani ya yi wani gefen.
Idan muka ɗan yi haka, sai kuma mu ɗan faɗaɗa shi ko da hannu ne.
Eh.
Kin ga mun ɗan abin nan ɗin shi. Sai mu
Ita kuma fulawa kin ga dama saboda kai ya ringa kamu kenan.
Kamu a jikin nan abin.
Eh.
Za ka iya yi kana rolling ɗin shi, kana zuba kantin a jiki saboda ya kakkama.
Amma yanzu kamar kantu idan baka da shi za ka iya yi haka ba sai ka sa kantin ba?
Ba sai da kantu ba. Za ka iya yin su haka. Wasu har a nan suna sa irin ganyen parsley ɗin nan sai su yi roller da shi.
Eh. Ya zama dai kin ga ya ba da wani abu dai haka da zai ƙara ƙawatuwa a ido ma.
Eh.
Kaga cewa kana so.
A ido, sannan kuma gashi ma kin ga ƙila har ƙanshin ma da ɗanɗano duk zai ƙara.
Ƙanshi gaskiya. Ina ganin fa kamar man mu yayi zafi.
Ko za mu fara sawa?
Suyawa ba?
To bari mu fara gwadawa da ta ƙasan da muka fara. Hakan da kai ka ɗan ƙara ɗan babbaza ta ne, sai a sa ta a mai.
Kuma kamar zafin wutan haka za mu bar shi ko muna buƙatar mu ce a rage shi?
A'a, haka za a bar shi. Wani lokacin idan ta kumburo za ki ga gaba ɗaya saman nata ya zama kamar iska haka.
Eh.
Sai kuma a dinga juya ta gefe da gefe. Bari mu gwada dubawa mu gani. Wani lokacin kana yi kana ɗan
Zuba mai kenan.
Eh, zuba mai a ƙasa, a sama kai.
Wato yadda kika faɗa ɗin kenan ba ta ma wahalar soyuwa in dai mai yayi zafi.
Ba ta wahalar soyuwa in dai mai da zafi. To fa ta soyu.
Shikenan sai a cire ta a ajiye.
Sai a cire ta. Za ki ga da kanta za ma ta koma Ta kwanta.
Ta kwanta.
Haka za a yi ta yi kenan har a gama soya shi kenan an gama Arabian Fatira.
Har a gama soya.
Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine, ko in ce ita ce wannan potato vegetable soup. Ga kuma duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga su dankali, ga niƙaƙƙen nama da dai sauransu. Malama Ummu Salma, ya zaki fara haɗa mana ita wannan soup ɗin?
Za mu fara da shi naman da kuma ɗan mai.
To yanzu in fara baki haka kenan?
Eh.
A kunna wuta ko?
Eh.
Ga cokali.
Sai albasa. Za mu sa niƙaƙƙen naman mu a ciki.
Wato albasan ba sai ta wani soye kenan sosai ba?
Ba sai ta soye ba. Za mu ɗan sa sinadarin ɗanɗano da kuma kayan ƙanshi. Za mu fara da garlic, ta gari kenan. Za mu sa sinadarin ɗanɗano. Ga thyme ɗinmu. Za mu sa black pepper. Sai ɗan Gishiri.
gishiri.
Bari mu ƙara ɗan black pepper ɗin.
Nau'in kayan ƙamshin nan dole waɗannan mutum ake buƙata ya sa, ko kuma zai iya saka waɗanda yake so?
Zai iya saka waɗanda yake da su. Ko za mu ɗan rage wutar kaɗan.
Aƙalla dai dama mutum ya saka abin da zai sa mishi ƙanshi da ɗanɗano, kuma kin ga ya kashe ƙarnin nama.
Ya kashe ƙarnin nama. Muna buƙatar yanzu soy sauce. Ita ma za a sa ta saboda tana ƙara ita ma daɗi a nama.
Kuma kin ga yadda masu kallon mu suka gani, wannan dark soy sauce muka saka.
Ba light one ɗin ba.
ba light one ba. Shi kamar in baka da dark ɗin zaka iya saka light ko kuma
Eh, za ka iya saka light ɗin. Kawai dai ana so ya zamana cewa an ɗan sa ta a ciki. Yanzu muna buƙatar ɗan attaruhun nan.
Shi kusan kin ga ya danganta ma da yadda kake son yaji, tunda zaki ga wasu suna son yaji da yawa a abinci.
Za su iya juyewa ma.
Tabbas, wasu kuma dai daidai daidai.
To in kana son yaji sai ka saka da yawa. In ba ka son yaji kuma sai ka saka shi baya baya. To yanzu muna buƙatar peas. Da carrot.
A tare kenan za a sa, duk da dai kin ga shi Daman peas ɗin an ɗan dafa shi.
Eh, an dafa shi.
Ba wai ɗanye ba ne ba.
Koren tattasan ne za mu sa shi daga baya baya.
Sai daman shi kin ga baya daɗewa a cikin wuta.
Baya daɗewa. Muna buƙatar ɗan ruwa kaɗan. Sai a ɗan bar shi ya ɗan sulala. Muka sa haka ma ya isa. Sai mu ɗan rufe mu bar shi ya sulala.
Kamar tsawon minti nawa kenan?
Kamar tsawon minti 5 haka.
Eh.
Idan ya sulala sai kuma mu ƙara su kabeji da Da su dankali.
Su ragowar da abubuwan duk mu zuba su. To masu kallon mu, kanshi fa ya game guri, kuma dai mintuna 5 ɗin da Malama Ummu Salma ta ce za mu ɗan bar wannan abubuwan da muka saka ya dahu sun yi. Yanzu sai me za mu kuma?
Yanzu sai mu ƙaƙƙara abubuwan da ba mu saka ba.
To yanzu me zan fara baki?
Kamar dankali da cabbage.
Shi ma dai gashi kin ga dankalin nama a dafa yake. Sai kabeji kenan.
Eh. Kabejin ina ji haka ya isa.
Shi ba da yawa kenan muke buƙatar saka shi ba.
Eh, ba da yawa muke buƙatar sa ba.
Ga kuma kin ga shi ma koren tattasan, matso miki da shi kusa. Shi lawashi dama kenan a gurin kawai dan soya mai kenan ake buƙata.
Za a ƙara sa shi ma. Za a sa shi. Za mu ɗan ƙara ruwa kaɗan.
Wato kin ga ko aka fa gaskiya ta ansa sunanta potato vegetable soup.
Eh, tun da gashi duk potato ɗin ya bayyana.
Ya bayyana, sannan kuma kin ga duk abubuwan da aka sassaka ɗin. To amma yanzu kamar a ciki mun baka son wani abun, zaka iya cirewa kenan?
Eh, in baka so zaka iya cirewa, in akwai abin da ma zaka kake son ƙarawa.
Kamar irin su kin ga koren wake haka.
Eh.
Shi ma zaka iya sawa kenan.
Zaka iya sawa har irin su wannan masaran nan ta gwangwani.
Eh.
In kana so zaka iya sawa. Har su parsley da sauransu.
Ko mu ɗan gyara shi yayi gefe. Yawwa.
Za mu ɗan ƙara rufewa. Ya ɗan
Turara kenan.
Eh, ya ɗan turara kaɗan.
Shi ma yanzu kenan dai bayan an zo waɗannan za a zo a saka shi kenan.
Za a saka shi. Za ka iya sa shi daga farko sanda kake silala naman, ko kuma in ka fara adding vegetables ɗin.
Eh.
Sai ka ɗan zuba kamar murfi biyu haka.
To amma me amfanin shi saka vinegar ɗin?
Shi vinegar ko da miyan ya ɗan daɗe da yi ba zai canja taste ba da sauransu.
Eh.
Kuma yana ƙara wa ma miyar ɗan flavor haka, yana ɗan ƙara daɗi. Kamar ɗan ɗiga lemon tsami ne instead of vinegar, Mutum zai iya saka ɗan lemon tsami haka ya ɗan matsa.
Eh, vinegar. Lemon tsami.
Bari mu gani. Sai mu ɗan ƙara ruwa kaɗan.
Ko mu ɗan ƙara wutan da na ga kamar kin ga ta ɗan yi ƙasa sosai.
Eh, za mu iya ƙara.
Wato kenan ita wannan ko da ke dama kin ga daga suna soup ɗin ma dama ruwa ruwa kenan ake so a yi ta.
Ruwa-ruwa ake yin Saboda a samu a iya cin gurasar da ita. Idan ta yi ba ta yi ruwa-ruwa sosai ba za ta yi daɗin ci da gurasar ba.
Sai dama ke gaskiya gurasa tana buƙatar abu da zai sa ta ƙara yin laushi.
Eh. Wannan za mu haɗa cornflour ɗinmu ne a ciki.
To miƙo miki kenan.
Da ruwa. Eh.
A.
Amma yanzu kamar shi yawan vinegar ya danganta ma da yawan ita soup ɗin da zaka yi kenan?
Eh, ya danganta da yawanta. Idan ba da yawa za ka yi ba, sai ka saka kaɗan. Idan da yawa kuma za ka yi, sai ka ɗan ƙara quantity ɗinsa.
Wannan ruwan kenan shi ma da ɗan yawa za a sake ɗebowa?
Eh, ba je can sosai ba, kamar rabin abin.
Ko dai a ɗan kintata ba?
Eh. Miyan ma ta kusa ai.
Haka yayi?
Eh, sai mu haɗa.
Kamar ya zan zubo miki?
Ɗan zubo ɗin yayi, sai in ce miki yayi.
A ƙara?
Eh, a ƙara.
Ta ma ita wannan corn flour in baka da ita fa?
Gaskiya dai in baka da ita, zaka iya amfani da fulawa, wasu suna sa fulawa.
Eh, in ƙara
Amma dai ya fi ka saka wannan ɗin. In kika ƙara haka ya isa.
Okay.
Sai a ɗan juya. Ita abin da yasa ake sa ta, ta ɗan yi thickening soup ɗin ne, ta ɗan ƙara mata ɗan kauri.
Kauri.
Eh.
Wato ba a buƙatar ta yi irin kamar tsilila haka da yawa dai.
Ba a so ta yi tsilili.
Ana son ta yi ruwa da ɗan kauri.
Shi kanshi ɗan ruwan jiki ya zamana yana da kauri.
Eh.
Na ji ya kamata ma ɗan ƙara sinadarin ɗanɗano saboda mun ɗan ruwa.
Tunda mun ɗan ƙara ruwa ba. Bismillah.
Da ita wannan garlic ɗin ita ma.
Kuma kin ga kenan idan ma baka da tagari zaka iya saka ɗanya ma.
Eh, ɗanyen ma ta fi fitowa.
Ta fi fito da daman gaskiya ƙanshin girki.
Sai mu ɗan ƙara ɗan black pepper ɗin, sai ɗan gishiri. Bari su ɗan ƙara ɗan laushi kaɗan.
To masu kallon mu, duk da dai yanzu gaskiya ba mu buɗe ba, amma dai yanayi yana nuna cewa dai kusan komi ya haɗe ba.
Eh.
Yanzu kashe wutan mu za mu yi ko kuma dai?
Za mu ɗan rage wuta, sai mu saka wa'annan ragowar abubuwa.
To bari na rage wuta. To yanzu me za a zuba a ciki?
Za mu zuba wannan koren tattasan mu, saboda shi ba a so ya dahu da yawa.
Eh.
Sai kuma corn flour ɗinmu. Sai an ɗan ƙara juya ta saboda
tana iya kwanciya dama.
tana Kwanciya a ƙasa.
Shi yanzu kin ga kaman koren tattasai nan zaki ga akwai yellow, akwai ja, zaka iya duk haɗa su?
Za ka iya haɗa su, shi ma zai ƙara wa abincin Kala da daɗi ma.
kala. Tabbas.
To yanzu za mu zuba ta.
Ita kenan ita ce a ƙarshe.
Ita ce a ƙarshe saboda ita take taimakawa miyar ta ɗan yi kauri.
Kuma kin ga gaskiya gashi yadda ma kika fara juya ɗin har ta Fara haɗewa.
Ta fara kauri. To in kana so ta yi kauri da yawa, za ka iya sa da yawa. Kuma kaɗan kake so, sai ka saka kaɗan.
Yanzu daga haka mun gama potato vegetable soup ɗinmu kenan.
Daga haka mun gama.
Sai dai ma ita a teburin ɗanɗane.
Ɗanɗano, eh.
To masha Allah. Masu kallon mu, abubuwan da muka girka muku yau su ne Arabian fatira da kuma potato vegetable soup. Kusan kuma dai yanda Malama Umma Salma ta faɗa dai, wannan za a iya cewa gurasa ce ta Larabawa, kuma ta ce Indiyawa ma dai suna amfani da ita.
Suna amfani da ita.
To mu ma dai gashi ta zo mana Nigeria. Kin ga za a haɗa da Larabawan da Indiyawan da mu 'yan Nigeria gaba ɗaya ta mu ce. Yanzu kuma za mu ɗanɗana don mu gaya muku yanda suka kasance. Kuma gaskiya kin ga Malama Ummu, yanda kika faɗa ɗin, gashi ta yi laushi, masha Allah. Sannan kuma kin ga gashi kan adon da aka yi na Kantu ɗin ya fito sosai.
Kantu.
Ko a hakan ma kin ga za ka ga cewa kana so ka ci, balle kuma a ce in an haɗa da ita soup ɗin. Amma dai masu kallo, zan fara ɗanɗana ita kai, tunda kin san dama kice ana iya ci haka ba tare da an haɗa da wani abu ba.
ita kaɗai Ta yi daɗi ko?
Ai tunda kika ga ina girgiza kai ma, kin san anan ma kin riga kin samu ansan da ya kamata.
To masha Allah. Ta yi?
Wato masu kallo, wannan shi ake cewa me kake ci na baka na zuba. Ai kin ga da ki banni in na haɗiye tukunna, sai in gaya masu kallon mu yanda ya kasance.
Ki bani ansa.
Gaskiya yanda kika faɗa, ko in ci masu kallo yanda na ji, gurasan nan ta yi, kuma ita ma wannan soup ɗin ta yi. Abin da ya ƙara burge ni da kin ga ita kanta wannan gurasan an saka su sinadarin ɗanɗano da su sukari da gishiri, to ban ji irin sun yawa ɗin nan ba, kuma ban ji irin sun yi kaɗan ɗin nan ba. Daidai daidai zaki cewa ɗanɗanon a baki, ko musamman in ya zo ya haɗu da wannan ɗin. Malama Ummu Salma, abinci ya yi daɗi sosai, Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Amin, amin.
To sai a salama da masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam. Masu kallon mu, a mai da ita babbar bakwata mu ta wannan lokaci, Malama Ummu Salma Aliyu, wato Cake Talk Kano, da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin danganin abin da za mu kawo muku. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo gudunmawar ku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da na Facebook na Arewa 24 Channel da kuma Akushi da Rufi. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.